Bismillahi rahmanir rahim, nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim. Muna gaishe ku da wannan addu'an na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a watan nan na Rajab. A yau muna yi haƙuri, watan nan na Sha'aban, rana na 4 a Sha'aban a Trinidad. A yayin da wannan bidiyon zai kasance a yanar gizo, zai yi sama da rana na 4. Muna gaishe ku da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, kuma da addu'an da aka fi sani: Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Kuma muna so mu soma jerin bidiyoyi game da batu mai ƙunci, kuma wannan shi ne muna fafutuka shi ne fafutukar malamina kafin ni, kuma wannan na fitaccen malami Dr. Muhammad Iqbal. Muna fafatawa wajen gina sabuwar ƙarnin masana a Musulunci. In Dr. Iqbal ya gamsu da malantan lokacin nan shekaru 100 da suka wuce, da ba zai kira ba ga maisho ginin addinantaccen tunani a Musulunci. Ɗaya daga cikin fitattun masu tunanin zamanin nan. Kuma wannan ne abin da ya yi kira izuwa ga maisho addinantaccen tsarin tunani a Musulunci. Kuma ba wanda ya amsa wannan kiran nashi sama da malamina albarkataccen tunatarwa, Maulana Dr. Muhammad Fazlur Rahman Ansari, wanda ya zama uba a wajen a Musulunci, bare ma a cikin fitaccen littafinsa mai juzu'i 2, ginin ƙur'anantaccen tushen al'umma. Sannan a wannan cibiyar da ya kafa na Alimiyya, cibiyar koyarwar Musulunci a Karachi a Pakistan, inda ya horar da ni a matsayin ɗalibi, ya horar da ni a matsayin malamin Musulunci. Ƙoƙarinsu, malamina, malaminsa kafin shi, ƙoƙarinsu ya fuskanta ne wajen gina sabuwar ƙarni na masana a Musulunci, waɗanda za su kasance ruwan sama na ƙarshe na Musulunci. Manzon Allah, albarkan Allah shi tabbata a gare shi, ya faɗi, ya ce al'ummana kamar ruwan sama ne, ba a sani ba wane ruwan ne ya fi na farko ko na ƙarshe. Kuma sabida raunannen halin malantar Musulunci da kuma kuka ma sabuwar ƙarni, maisho ginin addinantaccen tunani a Musulunci da ya kasance mana dole yanzu, kasancewar na nufa a dukkanin rayuwana na koyar da abin da malamina ya koyar da ni, kuma malaminsa ya koyar da shi, kuma ƙoƙarin bayanin waɗanda ke bisa kuskure cewa kuna kan ba daidai ba, amma ba mu yi nasara ba, ba su da niyyar sauraron mu. Amma muna so mu samar da wannan sabon ƙarnin na masanan Musulunci da za su ɗaukaka a duniya a lokaci mai zuwa. To nan muna buƙatar mu rabe daga ƙarairaki. Wannan ba shi ne cewa muna cikin ƙarairaki ba, muna rabewa ne daga waɗanda suke cikin ƙwazo da taurin kai riƙe da ƙarairaki. To sunan wannan jerin bidiyon shi ne rabewa daga ƙarairaki. Wannan ba ya nufin muna rabewa ne daga ƙarairaki, muna rabewa ne da waɗanda suke turji da taurin kai da ba sa so su rabu daga ƙarairakinsu. Kuma bidiyo na farko shi ne wanda kuka saba da shi, kuma ba mu buƙatar mu maimaita abin da muka koyar sau da yawa a baya, cewa a yayin da ka karanci batun Yajuju da Majuju daga Ƙur'ani, nan a fayyace ƙal yake kamar hasken rana, babu wani ba da ma'ana, babu wani mutashabiha, muhkama ne, a fayyace ƙal yake, Cewa Yajuju da Majuju an riga da an sake su cikin duniya, cewa Yajuju da Majuju su ne suka dawo da Yahudawa Baitul Maqdis, su riƙe shi a matsayin nasu shekaru 2000 bayan Allah ya kore su kuma ya yi hani da dawowansu. Cewa Yajuju da Majuju su ne waɗanda suka maisho da garin Isra'ila, bogin gari na Isra'ila a albarkataccen ƙasa. Cewa Yajuju da Majuju su ne suke aikata zalunci, yaƙi da zalunci a kan mutanenmu a Gaza ko da muke nan ɗaukan wannan bidiyon. Masu zuciyan dodanni ne, ba sa sauraron kowa kwata-kwata, kansu a karkace yake bisa kogin jini a Gaza. Suna so su wullar da dukkan Falasɗinawa dukansu, Musulmai har da ma Kiristoci, waje zuwa Sahara. Ku kamar kyankyasai kuke a idonmu, mu ne zaɓaɓɓun Ubangiji Allah. Wannan ƙarya ne, wannan Yajuju da Majuju ne a aiki a duniya. Amma duk da haka akwai waɗanda suke turjewa da girman kai, yi haƙuri da taurin kai, taurin kai, ba girman kai ba, da taurin, a'a, ba a riga da an saki Yajuju da Majuju ba, a'a, za a sake su ne kawai in Jesus ya dawo. Wannan ƙarya ne. Bari mu maimaita shi. Kuma waɗannan kalmomin su kasance a rubuce a littafina a ranar tashin alƙiyama. Wannan ƙarya ne. Wannan fayyataccen ƙarya ne mai samar da babban illa da kuma hatsari ma miliyoyin miliyoyin mutane waɗanda aka wanke musu ƙwaƙwalwa. To a yau mun ce da ku muna rabewa daga ku, ba za mu ci gaba da ƙoƙarin gamsar da ku ba. In za ku gamsu, Allah zai gamsar da ku, sannan ya canza zuciyarku. Kuma sabida muna ɓata lokacinmu ne da ku, kuma sabida ku hatsari ne gare mu. To in kun turje da taurin kai wajen ƙin yarda da Ƙur'ani, Ƙur'ani da ba ma ku so ku karanta, don kun gaza ƙarfin iya karanta shi ko ba ku san yacce za ku karance shi ba, ko kun faye tsoron, mun ce da ku in kun turje wajen yarda cewa ba a riga da an saki Yajuju da Majuju duniya, kuma za a sake su ne kaɗai in Jesus ya dawo, Nabi Isa alaihi salam. To sai mun rabe daga ku. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.